Za mu so mu ji cikakken sunan mai gida.
To, sunana Ambassador Aliyu Lawal Saulawa, a cikakken ɗan jam'iyyar APC wadda take mulki a gwamnatin tarayyar Najeriya.
To, Ambassador Saulawa, gashi kusan za a ce da farawa da iyawa, kamar yadda Hausawa kan faɗi, da fara gwamnatin ku gashi an fara kace na ce ga a tarayyar Najeriya, musamman ɓangaren shi mataimakin shugaban ƙasa, inda ya wata magana wanda kamar al'umma bata ji daɗin wannan magana ba, musamman al'ummar arewacin Najeriya.
To, na farko dai, ita magana zarar bunu ce, kuma za a yi mutum dama hukunci ko za a yi mashi adalci, na farko abin da ya faɗa ake so a ji, kana a tambaye shi me yake nufi. Idan abin da ya fito bakinsa kuma aka tambaye shi mataimakin shugaban ƙasa, His Excellency Kashim Shettima, cewar abin da ya faɗa ɗin nan shi yake nufi, to sai a yi mashi hukunci akan abin da ya faɗa da kuma abin da yake nufi, kamar yadda shari'ar Musulunci da kuma shari'ar ma Bature ta tanada.
Maganarsa, Ambassador, kamar a bayyane take, ba wani abin da yake ɓoyuwa ga al'ummar Najeriya, tunda magana ce kai tsaye, ba magana ce wadda Hausawa kan ce mai harshen damo ba. Me kake so ka faɗa game da wannan al'amari?
To, abin da nake nufi a nan dai, ko nake so in faɗa, jam'iyyar APC kowa ga yadda muka yi haɗaka baki ɗayan mu musulman arewa da na kudu da na ko'ina, aka kawo shugabanci wanda yanzu yau duka bai yi kwana 14 da hawa ba. So kaga duk lokacin da kuma ya fara maganganu cewar gurɓataccen ko kuma lalataccen Kirista a wurinsa ya fi ingantaccen musulmi a matsayin ɗan takarar majalisar dattijai, to wata bakar magana ce ke fitowa, domin me? Muslim Muslim ticket da aka yi wata 'yar manuniya ce da take nuna cewar baki ɗaya ƙuri'ar da aka yi wato ƙoƙari ne na musulmai baki ɗaya. In har ya ci gajiyar musulunci da musulmai baki ɗaya kuma ya dawo yana wannan maganar, to akwai yiwuwar a ɗauki mataki guda biyu a kansa. Na farko, fadar shugaban ƙasa daga yanzu ta hana shi magana kai tsaye sai ya rubuta abin da zai karanta wurin taro, kuma sai shugaban ƙasa ko kuma mai ba shawara akan watsa labarai ya duba, saboda wannan soki burutsu da ya fara yi, idan ya yi shi a da lokacin kamfen, yanzu tsarin mulki ne, zai iya bata ma ita jam'iyyar APC din